To madalla, idan yanzu kuke kama akwatin rediyon ku, kuna tare da gidan rediyon Vision FM a kan mita 92.5. Wasu da ake zargin ɓata gari ne sun yi kutse a babbar kotun jihar Bayelsa a jiya. Hakan ya kawo rudani a tsakanin lauyoyi da kuma ma'aikatan da ke aiki a ma'aikatar shari'ar jihar. Rahotanni dai sun bayyana cewa ɓata garin sun mamaye ginin kotun ne a daren jiya, inda suka ɓalla ofishin mai shari'a Kate Abiri da Agana ba tare da sace wasu daga cikin muhimman takardu, na'urori masu aiki da ƙwaƙwalwa da sauran kayan kotun, wanda wasu ke alakantawa da ƙoƙarin lalata wasu bayanan manyan shari'o'i da ke gaban kotun. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Biu, Stuart Asinin, ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan jihar na binciken wasu daga cikin ma'aikatan kotun tare da ƙoƙarin kama waɗanda suka yi ɗanyen aikin. A ƙasashen ƙetare kuwa, shahararren mai kuɗin ƙasar Amurka nan Stephen ya ba wa jami'ar Oxford tallafin euro miliyan 150. Wannan dai shine tallafi mafi girma da wani mutum ɗaya ya ba wa jami'ar ta Oxford. Stephen, wanda yana daga cikin shahararrun masu kuɗin Amurka, ya sha ba wa shugaban ƙasar na jam'iyyar Republican Donald Trump shawarwari. Jami'ar dai za ta samar da sabon ginin karatu da kuɗaɗen. A ɓangaren wasanni kuwa, bayan shafe makonni 2 na shirye-shiryen gasar cin kofin nahiyar Afirka, John Mikel Obi ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya Super Eagles ta shirya tsaf a karawar da za su yi da 'yan wasan wato Swallows na ƙasar Burundi a ranar Asabar a Alexandria. Kyaftin ɗin ƙungiyar ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi baƙuncin shugaban hukumar kula da wasan ƙwallon ƙafar Najeriya Amaju Pinnick, wanda ya kai masa ziyara a masaukinsu da ke otal ɗin Helen a Alexandria. Mikel ya ba Pinnick tabbacin cewa za su yi duk mai yiwuwa wajen samun nasara a dukkanin wasannin da za su fafata a gasar. Shugaban hukumar kula da ƙwallon ƙafar Najeriya Amaju Pinnick ya kira ga 'yan wasan da su mayar da hankali wajen samun nasara a dukkanin wasannin da za su fafata. Da kuma labaran wasanni ne muka kawo ƙarshen labaran ranar, amma kafin mu yi sallama ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran da muka labarto muku tun da farko. Tun da farko dai mun labarto muku cewar wata cibiyar wanzar da demokuraɗiyya ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta soma shirye-shiryen zaɓukan shekarar 2023. Haka zalika kun ji cewa aƙalla mutane shida ne suka rasa rayukansu yayin da 32 suka jikkata a harin da ake zargin Fulani makiyaya da kaiwa kabilar Kuna da ke a garin Jani Banibu da ke ƙaramar hukumar Ardo Kola da ke makwabtaka da babban birnin jihar Taraba wato Jalingo. A ƙasashen ƙetare kuwa mun labarta muku cewa wani shahararren mai kuɗin ƙasar Amurka ya ba wa jami'ar Oxford tallafin euro miliyan 150. Yanzu kan a madadin editan labaran Ibrahim Salihu Isa, ni Aminu Ɗan Kaduna Amanawa da na fassara na karanto nake cewa kasance lafiya. Sai dai kada ku manta muna yaɗa shirye-shiryenmu ne a mita 92.5 a nan birnin Sokoto. Haka zalika kuna iya sauraron labaranmu a shafinmu na intanet a visionfmradio.ng. Ku zama lafiya.